Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To, yau a cikin shirin mun gayyato Dr. Abdullahi Gwandu, wanda yake za mu iya cewa tsohon malami ne, amma kuma har yanzu malamin ne, wato retired but not tired, a nan jami'ar, zan iya cewa Kaduna Polytechnic, wato kwalejin ilimi da kimiyya na jihar Kaduna. Doctor, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Na kira sunan makarantar daidai?
Eh, Kaduna Polytechnic, kwalejin kimiyya da fasaha ta Kaduna.
Yawwa, to alhamdulillah, to masha Allah. Da kuma na ce retired but not tired, shi ma na ganin na yi daidai.
Eh, ka yi daidai, abin ya zo akan gaba.
Yawwa.
Eh, idan aikin zai ƙare gaba ɗaya ƙarshen wannan wata.
To, amma ai kuma za ka ci gaba, tunda ai malami bai
A, malami bai gajiya. Shi ilimi za a ci gaba da ba da shi wurare daban-daban, hanyoyi daban-daban, insha Allah.
Alhamdulillah, to mun ji daɗin haka. Masu kallon mu, muna ma Dr. Abdullahi Gwandu barka da zuwa studio ɗinmu na Salinga TV. Sannan kuma bayan haka, za mu tattauna ne dangane da ainihin shari'a da ta gabata na ɗan sanda Abba Kyari. Babu shakka al'umma da dama suna bibiyan wannan shari'a domin su ga yadda wannan lamari ya kasance ko kuma zai kasance. To alhamdulillahi, 16 ga watan Maris ɗin nan, March ɗin nan, wato 2026, aka yanke dai hukunci, aka wanke shi da soso da sabulu har da turare. Muna godiya ga Aminu J-Town, wanda yake ya yi ƙoƙarin bibiyan wannan ainihin zama da aka yi, domin akwai zama da aka yi na kusa da na ƙarshe, ya kawo ma duniya rahoto. Sannan da aka kuma sa rana, don Bahaushe ya ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ta ji kunya, to kuma ya sake halartar wannan guri, wanda ina ganin ƙila doctor ya ga kotun da shi Aminu J-Town ya ɗan je har ya kawo mana labaran yadda kotun ya kasance.
Ni na ga kotun.
Yawwa.
Federal High Court.
Yeah, exactly. To alhamdulillah, a Aminu J-Town, muna godiya da wannan ƙoƙari da kake yi, mun ɗaga maka babban yatsa, well done. Tambayar da zan so, doctor, ko za ka iya yi mana bayani akan takaitaccen bayani dangane da yadda tsarin shari'a yake a Najeriya?
To alhamdulillah, shi takaitaccen bayani akan tsarin shari'a a Najeriya ya danganta daga laifin da ake zargin mutum da shi. Saboda ka ga in ka dubi kotunan mu, akwai kotuna na jihohi, akwai kuma na tarayya. Idan ka zo jihohi kamar namu nan a arewa, akwai kotunan da ake kira area court. Waɗannan kotuna mafi yawa huruminsu ya shafi abin da ya shafi iyali. Aure, rabon gado da sauran irin waɗannan abubuwan. To akwai kuma magistrate court. Magistrate court su kuma suna kulawa da manyan laifuka waɗanda huruminsu baya cikin waɗancan da na yi bayani. To ka ga a ƙasa-ƙasa kenan. To idan ka yo sama kuma akwai wato wanda suke kira upper area court, wanda yake laifukan da aka tattauna su a nan ƙasa, wanda bai gamsu ba yana iya ƙara zuwa nan. To kuma ya yi sama har zuwa higher court ta jiha, wato babban kotu ta jiha. To shi kuma tsari na tarayya, ka ga akwai kotun da ake kira Federal High Court. Ita Federal High Court huruminsu ɗaya da Higher Court ta jiha. To sannan kuma akwai Federal Appeal Court. Ita Federal Appeal Court wurin ɗaukaka ƙara ne ko a jiha ko a ita waccan kotu ta tarayya, wanda aka yi ma hukunci bai gamsu ba sai ya je wannan kotun. To daga nan kuma Federal Court of Appeal, sai kotun Allah ya isa da ake kira Supreme Court. Wanda yake wannan ya yi hukunci nan, ko ya yi maka ko bai yi ba.
Wanda bai gamsu ba shine sai ya ce Allah ya isa.
Sai dai ya ce Allah ya isa. To ka ji, so domin ai ba inda za ka je.
Babu.
Ko ya maka daɗi ko ya maka daɗi, sai kai Allah ya isa idan kana ganin an zalunce ka. To ka ji tsarin kotunan. To saboda haka shi tsarin shari'a na Najeriya wato tsari ne mai sarƙaƙiya. Sarƙaƙiya domin ka ga ko banda waɗannan kotunan da muka yi magana, To, akwai waɗansu kotuna kuma waɗanda yake suna da waɗansu hurumi-hurumi nasu wanda yake daban. Misali, kaga akwai industrial court, kotun ma'aikata. Akwai
Akwai customary ma ko?
Akwai customary court, Akwai shari'a.
Akwai shari'a. Duka dai ga su.
Duk ga su nan. To kuma akwai ta wane ne, land tribunal. Ga su nan dai kala-kala waɗanda yake an ƙirƙiro su ne don kula da wani sashe na wato hukunce-hukunce waɗanda ake ganin na buƙatar kulawa.
Kila da ba su, amma da aka samu irin laifin suka yawa, sai aka ƙirƙiro kuma kotuna da suka dace da
Sai aka ƙirƙiro yawwa da su domin wato a gaggauta yin hukunci. To ka ji yadda tsarin al'amuran yake. Kuma a cikin tsarin ana buƙatar in ana tuhumar ka, kotu ta baka dama ka nemi ƙwararre lauya wanda zai wakilce ka, domin kada a zalunce ka, kuma kada a sa maka magana, ko kuma ƙila ba ka ma iya magana.
Eh, sai wani ya wakilce.
Sai wani ya wakilce ka wajen magana. To sai ka samu lauya wanda zai maka wato wakili kuma ya wakilce ka ga wajen magana.
To in muka duba, ka yi mana kashe-kashen ainihin yanda kotuna suke. To bari mu dubi ita kanta shari'ar. Menene bambancin shari'a na tsakanin shari'a laifi, wato criminal abun nan kenan, da kuma criminal law, da kuma farar hula, wato civil law?
Eh, akwai bambanci, wato akwai manyan laifuka. Waɗannan manyan laifuka doka ta tsara su akan criminal cases. Kamar misali, kaga fashi da makami, ta'addanci na 'yan bindiga ɗin nan, kisan kai, wato hidima da ƙwayoyi. To da dai irin waɗannan abubuwan waɗanda su ne aka haɗa aka sa su manyan laifuka. To kuma mafi yawan waɗannan manyan laifukan idan suka faru, wajen shari'ar su za a ce wane versus commissioner of police ko kuma jiha kaza. Saboda wato kwamishinan 'yan sanda shi yake ƙararka.
Yake ƙaran shi.
Eh, yake ƙaran shi wai mai laifi.
Haka.
Eh, amma idan civil case ne, wato wanda ya shafi mutum da mutum, bai shafi manyan laifuka ba, za ka an ce ai wane da wane, shari'a tsakanin wane da wane.
Tanko da Mudi misali.
Eh, amma wancan shari'a ce tsakanin mutum da gwamnati. Saboda manyan laifuka, to gwamnati aka yi wa laifi. Idan mutum ya ɗauki ran wani a dokar Najeriya misali, ko da iyalin wancan sun ce sun yafe, to gwamnati na da hakki ta bi wannan shari'ar har zuwa ƙarshe. Saboda shari'ar ta gwamnati ce, ba ta iyalin wanda abin ya shafa ba.
Tunda yana da right ya rayu.
Eh, ƙwarai, yana da right ya rayu. Kuma hakkin gwamnati ne ta kare rayuwa da mutunci da dukiyar duk wani ɗan ƙasa. Saboda haka idan wani ya zo ya aikata kisa, to kaga hakki ya zama na gwamnati. Eh, kuma dokokin gwamnati aka keta. Saboda haka shari'a yanzu ta koma tsakanin gwamnati da wanda ake zargi da laifi.
To bari mu shiga cikin shirin sosai. Yaya kake kallon hukuncin da kotu ta yanke na wanke shi Abba Kyari bayan kusan an shafe shekara 6 ana wannan shari'a?
To wannan hukunci, na farko dai abin da zan ce, shi Abba Kyari da kuma duk wani ɗan gwagwarmaya da duk wani mai neman adalci, to muna mishi jinjina da taya shi murna da kuma wato yi mishi fatan alheri da wanke shi da aka yi. Idan ka abin duba, Abba Kyari yana cikin jajirtattun 'yan sandan da Najeriya take da su, waɗanda ta yi a tarihi kuma take da su har yanzu. Ko da yake sana'ar da yake ta 'yan sanda sana'a ce wadda ta yi baƙin jini a idon 'yan Najeriya. To amma duk da haka akwai keɓaɓɓun mutane, jajirtattun mutane, masu amana, masu gaskiya, masu son zama ƙasa ta zauna lafiya. To Abba Kyari idan ba mu ce yana na ɗaya cikinsu ba, to idan za ka tsara daga 1 zuwa 10, na imani Abba Kyari na cikinsu. Kuma mutum ne wanda ya ba da rayuwar shi da duk gudunmuwar da zai iya bayarwa ya ga ya tsarkake Najeriya daga ta'addanci. To saboda haka an zarge shi da laifuka sun kai 20 da wani abu.
To, an waye gari bayan an tsare shi kusan shekara 6, ya rasa abubuwa da dama, domin da ba da wannan abin ya faru ba, da yanzu Abba Kyari ya kai AIG. Waɗanda suke AIG yanzu ai sa'o'in shi ne. Waɗanda ma wasu da aka sauke dalilin naɗa sabon IG, ai waɗansu ma na ƙasa da shi ne. To saboda kaga ya rasa abubuwa da dama. To amma shi gwagwarmaya ta neman gyara, ta neman tabbatar da gaskiya, ta neman a yi adalci, to takan zo da farashi, takan zo da ƙalubale. To yana cikin ƙalubalen da Abba Kyari ya biya, wanda yake ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya buɗa mishi hanya mafificiya. Idan ka duba ita rayuwa, dama ai haka take. Duk 'yan gwagwarmaya masu neman a kawo canji, a kawo gyara, a yi gaskiya, a yi adalci, idan ka duba tarihin mafi yawan su, yadda suke ƙarewa kenan. Shi ya arziki ma ba a kashe shi ba. Wannan shi ne magana. To yana cikin ma waɗanda suka yi arziki ba su kashe su ba. Domin duk hanyar da za a yi a yi maka abin da ake kira blackmail, a ɓata maka suna, a ƙasƙantar da kai, a ci mutuncinka, wani lokaci ma ka rasa rayuwarka. To masu laifi fa su a shirye suke su yi ko meye, sai dai wanda ba su samu sa'an yi ba. To kuma abin da ya faru da wato Abba Kyari kenan. Saboda haka muna taya shi murna.
To alhamdulillah. Shin ko kana ganin tsawon shekara da aka yi ana shari'a ya dace da ƙa'idodin adalci?
A'a, ai ita kanta wato tsarin kotu na Najeriya da kuma tsarin hukunci da ake kira common law da Turanci, wanda yake duk ƙasashen renon Ingila suna amfani da wannan tsarin. Suna da wata kalma da Turanci da suke kira "justice delay is justice denial", wato jinkiri na zartar da hukunci shi ma wani nau'i ne na zalunci. To saboda haka sai mu ce an zalunce shi. Babu adalci a ciki. Zalunci ne ƙarara. Kuma bai rasa dangantaka da su waɗannan ƙungiyoyin na ta'addanci da masu harkokin ƙwayoyi.
Masu ta'ammali da
Masu ta'ammali da ƙwayoyi. Su shiga nan, su shiga can, su shiga can, su shiga can, su ga cewa an yi ta tafiya a haka har a tsare shi na waɗannan dogon lokacin. Saboda haka ba adalci, amma duk da haka tunda har Allah ya wanke shi, to sai mu ce mu taya shi murna, mu kuma taya mu kanmu murna. Domin da yawan mutane, ba wai aiki irin nashi ba, ko a aikin gwamnati, kai ko a sarautar gargajiya, a duk wani abu na shugabanci na al'umma, yau idan ka ce za ka yi gaskiya, to kai ne maƙiyin al'umma na ɗaya. Kuma kai ne abin da ake kira target da Turanci, a ƙasƙantar da kai, a walaƙantar da kai, kuma kai ne target na ɗaya. Wani wuri dole a sa ka bar aiki saboda baƙin ciki da fargaba da barazana. Wani wuri ka zauna cikin wahala, waɗansu wurare ma a kau da kai.
Ko me yasa to mutane ba a son gaskiya ne? Tunda ai rashin gaskiyan ne yake kawo wannan abubuwa da ka lissafa.
Eh, son rai. Son rai shi ke sa wato mutane ba son su yi gaskiya. Abu na biyu shine lalacewar mu ta kai ga ba a hukunci. To kuma hukuncin nan shine ake kira da Turanci rule of law. To duk inda ba abu abin da ake kira rule of law, wato da Hausa idan za mu yi a Hausance, wato law and order.
Bin doka da oda.
Doka da oda. Ya zan akwai doka. Dokan nan kuma ba ta da ɗan mowa, ba ta da ɗan bora. Sai ka yi haƙuri, je yau, gobe ka je da ka dawo gobe a ce an ɗaga sai rana kaza, jibi an ɗaga sai rana kaza. Matsaloli dai ga su nan waɗanda yake masu tayar da hankali. Shari'a a wata ƙasa wadda za a ce an gama cikin sati 3 ko wata ɗaya, Najeriya sai a ce an shekara 3.
Masu kallon mu, bari mu amshi wannan saƙo, alabashi in muka dawo sai mu ɗaura.
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl like, yeah. Yeah, you open You.